A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, ba dan mu ba, ba dan halayenmu ba. Allah, mu masu laifi ne a ban ƙasa, muna roƙo a gafarta mana ya Allah, domin mu samu tsira a zuwa gare ka. Marasa lafiyar mu waɗanda suke gida da waɗanda suke asibiti, ya Allah ka warkar da su, ka ba su lafiya. Waɗanda suke yawo da lalurori na yau da kullum a jiki, ya Allah ka warkar da su. Ka shirya mana da wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke kullum muna jaddadawa, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma. 10 na safe zuwa 6 na yamma. A taimake mu a tsare mana lokutanmu domin mu samu ƙarfin ba da waɗannan fa'idoji. A jiya ko in ce wani abu makamancin haka, na yi magana akan yadda mace za ta tsabtace al'aurarta ta yadda za ta iya samun gamsuwa a karan kanta, sannan gamsuwa ga wato mai gidanta, ta yadda za ta iya samun tagomashi, za ta iya samun ɗaukaka da daraja. Kullum tsafta wata aba ce wadda kai ba sai an ce maka komai ba. Karan kanka, karan kanki, idan kika yi tsafta a cikin jikinki ma za ki tabbatar cewa an samu canji. A cikin jikinka za ka tabbatar da cewa an samu canji. So ya kamata ya zamanto mun zama masu tsafta, domin shi addinin da muke bi, addinin Islam, yana son tsafta. To ya kamata a duk lokacin da aka kawo abu na tsafta sai a ba da wato hankula a saurara domin a samu wannan wato me za mu kira shi, a samu wannan fa'ida kuma ta amfani mutum. Ba kai kaɗai ba, za ta amfane ka, ta amfani maƙwabtanka, sannan ta amfani waɗanda kake mu'amala tare da su. A maganar tsafta ta tsaftace jiki da tsaftace gaban mace duka mun yi shi. Yau cikin ikon Allah za mu ba da taimako ne ga wadda aka samu matsala, wadda ya zamanto a ta bar shiri tun rani, ba ta tsaftan gaban, ba ta yin tsarki da ruwan ɗumi, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta kaza. Idan ya zamanto an samu matsala, to yanzu ake buƙatar cewa kuma za a gyara. To menene ya kamata, da me da me ya kamata mace ta haɗa ta riƙa amfani da shi domin wato gyara, don lokaci bai ƙure ba. A duk lokacin da aka ba da fa'ida, mace ta ji ta samu matsala a baya, yanzu tana so ta gyara, to dole ne dama yanzu ka ga wancan bidiyon da muka saki suna ta kira, to ya za a yi kaza, duk da na san mun ba da fa'idoji makamancinsu a baya da yawa. To kullum ina magana shine kullum ƙara samun jama'a ake, wani kuma za ka yi bidiyo ya shekara ma wani ba zai gani ba sai yau zai gani. To shi yasa mukan ƙara faɗaɗawa kuma da ba da fa'idojin. Duk macen da take fama da waɗannan abubuwa da zan lissafa, take fama da ƙaiƙayin gaba, take fama da warin gaba, take fama da ƙurajen gaba, take fama da buɗewar gaba, take fama da tusar gaba. Duk macen da take a wato da waɗannan matsaloli, sai ki kasa kunnenki da kyau, ki.
Ji abubuwan da za mu faɗa miki waɗanda za ki je ki amfani da su, su amfane ki, kuma har ki gaya ma wasu ma ya zamanto sun wato an amfani da juna. Abubuwa ne za a nema, ganyayyaki ne. Duk waɗannan abin da zan faɗa ganye ne, ba sassaƙe ba ne, ba jijiya ba ce, ba 'ya'ya ba ne. Ku ɗauki abin rubutu ku rubuta domin zai amfane ku. Ina ƙara faɗa muku, zai amfane ku amfanuwa ta dindindin. Da farko za a samo ganyen kankana. Ganyen kankana, wata za ta ce to ita ina ma ta taɓa ganin wani ganyen kankana. Wannan mai sauƙi ne. Idan kika je wajen masu sai da ganyayyaki ko masu sai da kayan abin ga Islamic chemist, an yi shi, akwai an saffara shi yanzu, an yi shi garin shi kawai sai zaki. Idan kuma a irin wajen mu kike karkara, irin su Jigawa, irin su Katsina, irin su nan wajen Kaduna, irin wajen Sokoto Sokoto ɗin nan, in dai nan ne akwai kankanar ana shuka ta, ga ta nan a gona, to ganyenta za a ɗebo. Ku ce min ɗaya. Ganyen kankana sai a bushar da shi, sai ya bushe. Busasshen shi ake so. Wannan shine abu na ɗaya. Na biyu, ana samun ganyen zaitun. Ganyen zaitun shi ma ba sai kin ba kanki wahala ba, ki je Islamic chemist ki ce kina son garin ganyen zaitun. Akwai 'ya'yan zaitun yana da gari, akwai ganyen zaitun, akwai garin shi. To garin ganyen zaitun shi za a samu, a ce mun biyu. Na uku, za a samu ganyen bagaruwa. Duk na ce muku ganyayyaki ne. Ganyen bagaruwa wannan bai da wahala. In kika je shi ma za ki same shi wajen masu sai da kayayyaki, ko kuma ki sa a ɗebo miki in ƙauye kike irin mu, a samo miki ganyen bagaruwa. Shi ma sai ki shanya shi ya bushe. Kun ga uku. Sai a samu ganyen magarya. Ganyen magarya shi ma za a samu. Aka samu, kun ga abubuwa guda huɗu. Ganyen me? Na ce akwai ganyen, afuwan. Akwai ganyen to. Na ce akwai ganyen kankana ɗaya, sannan akwai ganyen zaitun biyu, akwai ganyen bagaruwa uku, akwai ganyen magarya huɗu. Kin ji huɗu. To waɗannan su ne ganyayyaki da ake buƙata. Ganyayyaki da ake buƙata. Za a mai da su duka gari ne. A dukkansu ganyen an samo sun bushe, za a daka su su zama gari. Idan sun zama gari, sai a ɗebo ganyen lalle. Shi ko a samu garin akwai dakakke, shi ma ana samu. Kun ji su guda biyar. To su za ki haɗa, uwar gida. In kika haɗa waɗannan guri guda, sai ya zamanto a kin ɗebe su kamar zan iya kira in ce ƙaramin gwangwani, sai ki dafa ko ruwa haka kamar lita 8, galan 2 kenan. Sai ki dafa wannan ƙaramin gwangwanin. In kika dafa shi za ki tace, za ki ɗiba ki riƙa yin wanka da shi. Za ki samu wani abu kuma ki ɗiba ki riƙa tsarki da shi. Kina wanka kina tsarki, kina wanka kina tsarki. Amma abin da aka fi so shine ki maida shi shine ruwan tsarkinki.
Shine ruwan tsarki. Za ki iya dafa shi kuma kaɗan shi banda wancan na wankan. Za ki iya dafa shi kuma ki samu wani flask ɗinki ki zuba, wanda duk lokacin da za ki tsarki da ɗumin shi za ki riƙa ɗiba kina yi. In ma ya yi sanyi ki ɗinɗima. Kullum ya zamanto da shi kike tsarki, wancan kuma bayan da daddare kafin ki kwanta za ki riƙa wanka da shi. Garin za ki haɗa su ki ajiye. In kika haɗa su kowane lokaci za ki iya ɗiba ki amfani da shi. Ina fatan a fahimce ni sosai. Idan kika samu waɗannan garurruka ba su da adadi. Duk yanayin da aka ɗebo miki, a ɗebo miki, a busar da shi kuma a daka miki su, ki samu guri ki aje kayanki. Kowane lokaci in kika tashi in kina da buƙatar wanka za ki dafa shi ki wanka da shi. Na tsarki ko wannan za ki iya ɗiba cokali 3 ki dafa shi da ruwa kamar lita 1 ki aje kayanki. Duk lokacin da za ki yi tsarki ki samu flask ɗinki, dama wannan na tsarki ne. In za ki shiga ki tsarki da shi. Duk mai fama da waɗannan abubuwa da na lissafa insha Allahu za ta rabu da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Me na faɗa? Na ce mai fama da ƙaiƙayin gaba, mai fama da ƙurajen gaba, mai fama da warin gaba, mai fama da tusar gaba. Duk wadda take fama da wannan insha Allahu ta yi wannan haɗin ta ci gaba da tsarki da shi za ta rabu da shi. Fatan mu Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.